Masu kallo da saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labarin Wasanni, wanda tashar One Arewa TV take kawo muku. A yau za ku samu rahoto ne game da wasannin da aka buga a ranar Laraba, Alhamis da kuma Juma'a, wanda rahotannin su ne kamar haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Ghana da Angola sun tashi 1-0, inda ƙungiyar Ghana ita ce ta yi nasara a wannan wasa. Sai wasa tsakanin Congo da kuma South Sudan, wanda South Sudan ta doke Congo da ci 2-1. A wasan Zambia kuwa da Lesotho, Zambia ta lallasa Lesotho ne da ci 3-1. Sai wasan Gabon da Sudan, yadda Gabon ta ci Sudan da ƙwallo 1-0. A wasan Ingila da Italy kuma, Italy ta sha kashi ne da ƙwallo 2-1 a hannun Ingila. Sai kuma wasan Denmark da Finland, inda Denmark ta lallasa Finland da ƙwallo 3-1. Sai wasan Portugal, inda Ronaldo ya sha ƙwallo biyu a cikin ƙwallo huɗu da wannan ƙungiya ta sha. Sai wasan Bosnia da Iceland, inda Bosnia ta lallasa Iceland da ƙwallo 3-0. Sai wasan Algeria da Niger, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Algeria ta ci Niger ƙwallo 2-1. A wasan da aka fafata ranar Juma'a kuma, Najeriya ta sha kashi ne da ƙwallo 1-0 a hannun Gini Bissau. Sai kuma South Africa da Liberia sun tashi kunnen doki, wato ƙwallo 2-2. Sai Cote d'Ivoire da Comoros sun tashi 3-1, inda Cote d'Ivoire ita ce ta yi nasara a wannan wasa. Sai wasan Burkina Faso da Togo, inda Burkina Faso ta yi nasara akan Togo da ci 1-0. Sai wasan Egypt da Malawi, inda Muhammad Salah ya jefa ƙwallo ɗaya a cikin ƙwallo biyu da suka jefa, ta inda haka ya ba su nasarar ci ƙwallo 2-0 akan Malawi. Sai wasan Senegal da Mozambique, yadda Senegal ta yi ba ta kashi wa Mozambique da ƙwallo 5-1. Sai kuma wasan France da Netherlands, inda France ta lallasa Netherlands da ƙwallo 4-0. A haka ma ɗan wasan wato Netherlands ya zubar musu da ƙwallo ɗaya, wato Memphis Depay, da an tashi ƙwallo 4-1 kenan. Sai wasan Greece da Gibraltar, inda Greece ta ci Gibraltar da ci 3-0. Sai kuma wasan Austria da Azerbaijan, inda Austria ta sha ƙwallo 4-1 akan Azerbaijan. Sai wasan Sweden da Belgium, inda Lukaku ya je zara ƙwallo uku a wannan wasa, ta haka ya ba su daman tashi 3-0. Sai wasan Cameroon da Namibia, ta inda Cameroon ta suka tashi da Namibia ƙwallo 1-1. Sai wasan Tunisia da Libya, inda Tunisia ta yi nasara a kan Libya da ƙwallo 3-0. Ƙarshen rahotannin namu kenan, sai kuma labarin wasanni da damu kawo muku yanzu. A jiya ne muka samu rahoton cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sallami mai horar da ita, wato Nagelsmann, ta inda ta ɗauko tsohon kocin Chelsea, wato Thomas Tuchel, ta bashi jan ragaman wannan kulob ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma ta nuna sha'awanta akan ɗan ƙwallon tsakiya, wato na Man City, wanda kwantiragin shi dai ƙare a ƙarshen kakan batan, wato Ilkay Gundogan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuma ta nuna sha'awanta kan ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City da Liverpool suke nema, wato Mateo Kovacic, ɗan wasan Chelsea, wanda ake ganin Chelsea za su iya rabuwa da ɗan wasan a ƙarshen kakan bana. Haka tsohon kocinsa, wato Thomas Tuchel, shi ma ya nuna sha'awansa ga ɗan wannan ɗan wasa, wato Mateo Kovacic. Duka duka anan muka kawo muku ƙarshen labarun wasanninmu na yau, wanda ni Yasir Tahir nake gabatar muku. Kar ku manta ku danna subscribe, ku kuma taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.